Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 27. Ammar jan hannun Dije suka fito daga fat ɗin. Sai da ya ga sun ɗan yi nisa, sakin hannun Dije tare da ture ta har ta buge da bango. Ammar murmushi ya sannan ya kalle ta. Da na riƙe hannunki ji ne kamar na riƙe ƙaya, tana cakar min hannu. Da na riƙe hannunki ji ne tamkar na riƙe kashi saboda na tsane ki. Na yi hakan domin na ƙara kauda wasu Fatima daga wani tunanin 'yar ƙauye kawai. Ammar tsartar da yawu ya wuce ya bar ta a nan. Dije goge hawayen da suka zubo mata kawai ta yi, inda ta ajiye yunifom ɗinta ta yi sannan ta nufi ɓangaren Fina. Zaune ta iske ta a falo ita da wata. Sallama ta yi cikin sanyin muryarta. A yatsune gudar ta amsa mata, Fina kuwa ko kallonta ba ta yi ba. Hankalinta yana gun wasu laces da take dubawa. Anty, babu abin da za a yi miki ne? Sai sannan Fina ta kalli Dije. Kina ina ne na saka Iyami ta je ta kira min ke ta ce ba ki nan ne? Anty, babu inda na je. An yi miki ƙarya ne? Fina ƙwala ma Iyami kira ta yi da sauri Baba Iyami ta fito daga toilet inda take wanke toilet ɗin. Da sauri ta durƙusa, Hajiya ga ni. Ɗazu da na ce ki kira min ita me kika ce min? A Hajiya, ban ganta ciki ba ne amma na ji ƙarar ruwa a banɗaki ne. Me yasa baki sanar da ni hakan ba ko duk tuwo da miyar kuka ya cika ƙwaƙwalwarki? Tashi ki bani gu. Baba Iyami ta tashi tana jin ciwon abin da Fina ta yi mata. Babu yanda za ta yi ne. Kairi, me kike so ne ta haɗo miki? Kairi kallon Dije ta yi, ki haɗo min sakwara da miyar egusi. Sai lemun abarba, ba na kwali nake so ba, ki haɗa min da kanki. To, Dije miƙewa ta yi ta nufi kicin don ta haɗa abin da aka saka ta. Kairi, Dije tana fita ta maido hankalinta ga Fina. Wace ce wannan Fina kika aje cikin gidanki? 'Yar aiki ce. Na ce tana min aiki ne. Daga ina aka kawo miki ita? Sai da Fina ta yamutsa baki sannan, wai momin Mai Ammar ce ta ba da a kawo min ita. Me ya faru kike min wannan tambayoyin? Wautarki na gani ƙarara mana. Wajen me kenan? Fina, me ya kai ki aje wannan yarinyar? Me yasa kika amince da zamanta? Ba ki ganin yacce take da kyawu ne? Ba ki gudun wani matsala? Kai da kar ki damu, kina nufin kada Mai Ammar ya ce yana son ta ne? Duk tsawon zaman da take bai taɓa kallon ta da wannan sigar ba. Shi ya sa ban damu ba. Iyakar ta aiki fa, kin san ma Mai Ammar ba zai taɓa aikata hakan ba. Ba wata matsala. Kairi kallon Fina ta yadda hankalinta yake kwance. Girgiza kai kawai ta yi ta share da maganar ita ma. Dije kicin ta nufa ta fara fere doya ta ɗora a wuta, sannan ta fara gyara cefane. Tana cikin aiki ne Baba Iyami ta shigo kicin. Dije, kina ta aiki ne? Murmushi Dije ta yi, Baba Iyami, sakwara ne zan yi miyar egusi. To bari na taya ki. A'a Baba Iyami, ki bar shi. A'a Dije, ba na son haka, ki bar ni mu yi. To Baba. Haka suka fara aiki Dije ta kalli Baba Iyami. Baba Iyami, me yasa kika ce ma Anty Fina kin ji ƙarar ruwa a banɗaki? In ba na son ta yi miki wani abu ne shi yasa. To na gode. A haka suka ci gaba da aikin sakwara da miyar egusi. Anty Bahijja, kin ga ikon Allah, yanzu ya Ammar yana kula da Khadija. Kin ga wata kulawa da yake bata? Na san in har Mami ta ji wannan labarin za ta ji daɗi sosai. Sosai ma Fatima. Ai ni ma na ji daɗi da ganinsa haka sosai. Ya riƙe matarsa sosai. A haka suka ci gaba da firar irin kyawun halin Dije. Dije suna fira da Baba Iyami har suka kammala sakwara da miyar egusi. Ɗibar ma Baba Iyami ta yi cikin bowl sannan ta juye cikin warmers. Gaskiya Dije kin iya girki, masha Allah. Wannan mijinki ya huta da siyan abincin waje. Murmushi Dije kawai ta yi ta jawo bulanda ta kunna ta fara fere abarbar da za ta haɗa lemu. Bayan ta tace ne ta ɗauko ƙanƙara ta saka ta zuba shuga kaɗan, ba da yawa ba. Sai bulebo shi ma sai ta ɗibar wa Baba Iyami sannan ta jera a bisa tire ta nufi fat ɗin Fina. Ajiyewa ta yi bisa teburin da ke tsakiyar falon. Gani ta yi ba kowa falon. Nufar ɗakin Fina ta yi don ta sanar da su ta gama. Tana nufa ɗakin ta ji Fina na cewa, Kairi, ta ina zan yadda ne, ai tuni zan yi amfani da shawararki. Ai ba na buƙatar na tsufa tun yanzu, yara su cika ni da hayaniya. Kin ga ko wannan bebin da ƙyar nake feeding ɗinsa sau ɗaya a rana. Madara nake ba shi, ta ina zan yadda breast ɗina su zube da wuri? Dije sallama ta yi, Fina wani kallo ta watsa mata. Me ya shigo da ke? A'a anty, na gama girkin na zo na sanar da ke. Ok, tashi ki je. Fina fitowa ta yi ta nufi fat ɗinta kawai domin ta gaji. Faɗawa ta yi bisa gado wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ƙarfe 4:30. Fitowa ya yi yana tashin ƙamshin turare cikin ƙananan kaya. Ɓangaren Fina ya nufa, iske momin Fina ya kawai a falon sai baby da ke cikin net yana ta baccinsa. Momi, ke kaɗai zaune a falo? Wallahi kuwa daga ni sai boy. Ina Finar ne? Sun je shopping ne ita da Kairi.
Ammar wani abu ya ji ya tsaya mishi babu yadda zai yi. Murmushi ya ƙaƙaro, "Shi kenan Momi." Juyawa ya kalli bebinsa ya ga bacci yake yi. Fita ya nufi ɓangare ɗin da su Fatima suke. Iske su ya zaune falon suna kallo. Samha ce ta taso, "Uncle, in zo mu tafi siyan cakulet ɗin?" Jan kumatunta ya yi, "Samha, kina son cakulet ko? Yanzu za mu tafi to." Ammar kallon Fatima ya yi, "Ina Khadijar ne?" Ya Ammar, ba tare kuka fita ba? Oh, ai ta fito ta ce min za ta shirya ne, na ɗauka tana nan ne. A'a, ok, bari na je ɓangarenta. Ya Ammar, mu je tare tunda muka sauka dama ban je ba na ga ɓangarenta. Ba za ki bi ni ba, ki je ke ɗaya. Ammar fita ya nufi ɓangaren Dije. Falo ya iske tsaf-tsaf sai wani ƙamshi yake yi. Yamutsa fuska ya tare da nufa bedroom ɗin. Ammar tun kafin ya shiga yake jin wani ƙamshin turare mai matuƙar daɗi. Ga kuma komai tsaf babu ƙazanta ko kaɗan. Ɗaga labulen ɗakin ya yi ya hango ta bisa gado tana barci. Samun kansa ya da isa har kusa da inda take ƙura mata ido ya yi. Shagala ya yi da kallonta yadda take bacci. Ya hango breast ɗinta daga cikin rigar da ke jikinta. Sun yi wani tudu ga su cike dam. Wani juyi Dije ta yi bargon da ke jikinta ya ida cirewa. Sai ga breast ɗinta sun bayyana. Wani gwauron numfashi Ammar ya ja tare da jingina da miron da ke ɗakin. Sai ya bige wani kwaram ya faɗo daga bisa miron ya bige wani abu ya ba da sautin ƙara. Da sauri Dije ta miƙe, wadda ta gani ne tsaye ya saka ta zaro ido. "Yaya Ammar." Ammar ɗaure fuska ya watsa mata wani kallo, "Sai bacci kike tun ɗazu ana tashin ki kin ƙi tashi. Kin samu gidan AC da gado mai laushi wanda babu shi a gida sai gadon kara. Babu AC sai mafici, in kin samu ki fita ko?" Dije shiru ta yi domin zuciyarta tuni ta fara dakewa da wannan cin mutuncin da Ammar yake mata. "Sai ki shirya 'yar ƙauye kafin na yi amai da warin ɗakin nan. Kuma kada ki yarda ki yi min shigar ku ta ƙauye. A dinga min dariya domin Lagos ba gun ƙauyanci ba ne." Tsaki ya ja. Bacin su Fatima kada su fahimci wani abu mai zai kai ki yawo da ke, kalle ki 'yar ƙauye da ke stupid girl. Kuma minti 10 na baki don ki tarje jikinki sosai, don na san har yanzu warin miyar kuka yana tattare da ke bai fita ba. Juyawa ya fita kawai. Dije ɗago kanta ta yi da ta sadda tun lokacin da Ammar ke mata wulaƙanci. Wani abu ta ji yana mata suya. Gaba ɗaya ma ta nemi kukan ta rasa, sai zuciyarta da ke mata wani suya. Maganar zuci ta fara. Ko na sanar da Anty Fatima halin da nake ciki ne su raba ni da gidan bauta ɗin nan, su raba ni da gidan zalunci da mugunta. Wata zuciya ta ji tana ce mata kada ki manta da abin da Ammar ya sanar da ke, kuma ko yanzu ki ga kaɗan daga cikin shirinsa, yadda yake miki gabansu. Ko da kin faɗa musu hakan za su dinga waswasi, sannan shi ma ya sako miki da abin da ya ce. Ajiyar zuciya Dije kawai ta yi tare da ambatar Allah ya kawo min mafita. Allah ya tsare ni daga sharrin wannan bawa naka. Miƙewa ta yi ta nufi toilet domin ta yi wanka. Sullo wanka ta yi ta fito ɗaure da towel da hijab jikinta kawai ta bi da mai. Bayan ta gama ta jawo trolley ɗinta za ta saka kaya. Muryar Fatima ta ji a tsakiyar falon tana sallama. Da sauri ta zura hijabinta ta fito falon. Iske Fatima ta yi tana bin falon da kallo. Anty Fatima, ya za ki tsaya a nan? A ban sani ba ko Yaya Ammar yana nan, zan shigo har ƙurya ne. A'a Anty Fatima, ki zo mu shiga. Har suka shiga Fatima tana bin falon da kallo. Haka suka shiga bedroom ta gan shi shi ma ta bi shi da kallo. Dije waigowa ta yi ta kalli Fatima ta ga tana waigen bedroom ɗin. Muryar Fatima ta ji tana magana. Khadija, a nan ne ɓangaren ki? I anty, mai ya faru? Na gan shi ƙarami ne ba babba ba ne ba, kuma hatta komai na ɗakin da falon na gan su ƙanana ne ba manya ba. Yaya Ammar bai canza miki sabbi ba ne? Ko me yasa kike zaune a wannan ƙaramin ɓangare? Ba ki ga yadda na matarsa guda yake ba ne? Dije murmushi ta ƙaƙaro, ni na ce ma Yaya Ammar ba na son babba. Tsoro nake ji, na fi son wannan ƙaramin, na fi jin daɗinsa. Fatima ta yarda da maganar Dije. Kallon ta ta ki daina tsoro Khadija, ke ma ki koma babban ɓangaren. Tun daga Yaya Ammar wani tsoro za ki ji ne, bai kamata ki zauna a nan ba. Gaskiya. Duk da shi ma nan ɗin ba laifi, duka yaushe za ki fara tara yara ne? Ta ida maganar tana murmushi. Dije ya tuno da mintukan da Ammar ya bata ne ya sa ta miƙewa. Anty, bari na shirya. Au na manta za ku fita siyo cakulet ko na gaji da na bi ku ne sai na huta na ga gari. Dije wata doguwar riga ta ɗauko dark blue sai yarfin duwatsu red. Anty Fatima, na saka wannan? Wow, gaskiya ki saka ta, saka ta kin ga sai ku yi To match da Yaya Ammar, kun ƙara haskawa ko? Sunkuyar da kai Dije ta yi, bari na je falo ki shirya ko? Miƙewa ta yi ta nufi falo domin Dije ta shirya a tsanake. Dije ya saka rigar ta yi sannan ta nufi gaban madubi, masha Allah. Wani kyau Dije na hango ta yi da ta saka rigar. Gyalen rigar kawai ta yafa ta fito falo. Anty, na gama. Fatima kallonta ta yi, duk da bata gama shiryawa ba ta yi wani matuƙar kyawu. Sai ka ce wata Balarabiya. Bata san wani abu ba Hausa. Ga ziririn hanci ga manyan idanuwa. Khadija, mu je na ida shirya ki don matan Lagos kada su ga idon yi ma Yaya Ammar magana. Jan hannunta suka yi suka nufi bedroom ɗin. Zaunar da ita ta yi gaban mirror, Khadija, duk ina kayan kwalliyarki ne? Suna jaka. Me yasa baki jera su a mirror ba? Na ga mirrorn wayam ne, ko ba ki yi ma Yaya Ammar kwalliya ne? Dije ba ta yi magana ba. Kin ga ki ɗauko su ki jera, ba sai ki dinga buɗe jaka ba. Yanzu ɗauko min na gani, akwai abin da zan ɗauka ciki. Dije miƙo wa Fatima jakar makeup ɗin ta yi ta zuge zip ɗin. Zaro ido ta yi tamkar wadda ta ga abin tsoro. Khadija, ya na ga babu abin da kika yi amfani da shi? Yadda kika taho da su haka suke. Babu abin da kika taɓa, anya ba wata matsala ko? Dije gabanta ta ji ya faɗi ganin Fatima za ta fahimci wani abu. Dakewa ta yi ta fara magana cikin ƙarfin hali. Anty, babu komai, kawai ni da na yi wanka na shafa mai kawai sai na ji ba na son shafa komai ne. Ba ki ga ko a can ba na shafa komai ba sai na ji wani kala ne, shi ya sa, amma babu komai. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo mata. To mene ne na kuka Khadija? Kin ga yanzu ya Ammar yana jira, kar ku ɓata mishi lokaci. Ki je ki dawo, ko zuwa gobe za mu yi magana kin ji. Simple makeup Fatima ta yi ma Dije. Na so ku hango Dije yacce ta yi kyau. Fatima rolling ta yi mata da gyalen saboda yana da girma, sai ta fito Balarabiya sak. Wow, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, anya ma ya Ammar zai gane ki yau? Zo mu je. Dije ya zura takalma ta yi masu kama da silifas sai kyawun suka fito. Muryar Ammar suka ji da su Samha da su Anty Aisha. Baki ɗaya gun hayaniyarsu ne, ka fi jin muryar su Anty Bahijja ma. Yau sai ya Ammar ya bani tukuici, jira ni nan Khadija, sai na ce ki shigo sannan. Fatima ciki ta shiga ta iske Yaya Ammar suna magana, amma hannuwansa da idonsa yana kan waya da ke hannunsa. Ya Ammar, albishirinka. Kanshi yana ƙasa bai ɗago ba, goro. Sai ka bani tukuici. Na ji autar Momi, a bani na ji. To rintsa idonka. Biye mata yayi ya rintsa idon nasa. Khadija, shigo. Cikin sanyin jiki Dije ta shigo, Anty Aisha da Anty Bahijja kuwa saƙale suka yi suna kallon yadda ta koma kamar ba ita ba. Masha Allah. Abin da suka haɗa baki suka ce kenan, saboda kyawun da Dije ta yi musu tamkar ba ita ba. Fatima jan hannun Dije ta yi ta je har gaban Ammar da ita. Ya Ammar, buɗe idonka to. Ammar buɗe idonsa ya yi ya sauke shi bisa Dije. Ƙara buɗe idon shi sosai domin gani ya kamar yana mishi gizo. Gaban shi ya wata mummunar faɗuwa. Kasa ɗauke idon shi ya da kallon Dije. Ya Ammar da sauri ya dawo hankalinsa. Ya Ammar, kwalliyar ta yi maka kyau ne ka kasa ɗauke idonka ne? To ka bani tukuici na sannan. Autar Momi, dole na baki tukuici, babba ma kuwa. Wayar shi ta hau tsuwa yana dubawa ya ga Fina ce, cikin sauri ya ɗauka. Queen, to masu saurare.